Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 33. A wannan karan za mu tattauna game da wato matsin lambar da Amurka ta yi wa Iran, Iran ɗin kuma ta ƙara fanɗarewa Amurka. Wanda haka yake nuni da maximum pressure da Trump yake, wato matsin lamba na yaƙi da na barazana da tsoratarwa da Trump yake amfani da shi domin tursasa Trump a wannan Iran ta da teburin shawara, hakansa ba zai cimma ruwa ba. Babu abin da haka yake janyowa sai escalation, ƙara ruruwar wutar wannan yaƙi ɗin. Domin kuwa a yau ɗin nan Iran ta yi wani zazzafan martani banda wato martanin da ta yi jiya. A jiya mun yi shiri na musamman inda muka kawo muku wasu jerin hare-hare da Iran ta kai bayan da ainihin Trump ya lashe takobin zai mai da su Stone Age, wato zai mai da Iran ta koma lokacin da ba lantarki, babu kimiyya, ba fasaha, sai tsofaffin kimiyya, kayayyakin more rayuwa waɗanda ake da su na gargajiya, da ainihin komawa sufuri ta hanyar doki da jaki ba tare da amfani da wutar lantarki ba. Bayan wannan barazana mun faɗi irin miyagun hare-haren da Iran ta kai a sassa daban-daban na Isra'ila, tare da lasar takobi za ta ci gaba da kai hari akan dukkan kadarorin Isra'ila da Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, wanda ya haɗa da sansanoninta da ke Gabas ta Tsakiya. To a yau Iran ta tashi da wani mummunan hari, ta shammaci duniya da wani mummunan hari wanda ya ainihin wato tashi hankali, shine kai hari akan matatar man fetur mafi girma ta Kuwait, ɗaya daga cikin manya-manyan matatun man fetur na duniya. A wannan safiyar rahoto ya zo da zafi zafinsa, Iran ɗin ta kai hari akan wannan matata domin martani ga Amurka, domin ba Amurka amsa cewa wato barazanar da kika yi mini ban ji ta ba, sai ma ƙara kangara da nai. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Matatar man fetur ta Kuwait, Mina Al-Ahmadi, ɗaya ce daga cikin manya-manyan matatun man fetur da aka dogara da su a duniya, musamman wato ƙasashen da suke dogara da wato man fetur ɗin Gabas ta Tsakiya. Muna da masani cewa suna dogaro da kaso mai tsoka na wato man fetur ɗin Kuwait, kamar da suke da dogaro mafi tsoka da man fetur ɗin Saudiya. Ala ayyi halin, wannan matata tana cikin matatu da kai mata farmaki wani jinsi ne, ko mu ce kanan tare mashigar Hormuz ne, domin Iran tana so ta haɗa tsakanin wato tare mashigar Hormuz gaban da ya sha ya taho zai wuce da ba wato ƙoƙarin wato lalata fetur ɗin ko matatar man fetur ɗin, ta yadda za a rage ma adadin man fetur za ta shi. A taƙaice dai, Iran tana so ta jefa fargaba a gidan man fetur da kuma hanyar man fetur. Daga inda za a ɗauko fetur a samu matsala, hanyar da zai biya wuce a samu matsala, duk a matsayin martani ga ƙasar Amurka. Da wannan ne Iran a yau ta kai hari mafi girma akan matatar man fetur ta Mina Al-Ahmadi, ɗaya daga cikin manyan matatun man fetur na duniya. Harin da ya bayi ga lalacewar ita wannan matata tare da turnuƙewar gobara mai munin gaske tare da ganin baƙin hayaƙi. Mahukuntan Kuwait sun tabbatar da cewa wannan hari ya yi ɓanna ya kuma lalata wannan matatar man fetur, amma ba a sami asarar rayuka ba kamar yadda suka ambata. Allah muku rahama, wannan hari da Iran ta kai akan wannan matatar man fetur martani ne ga Donald Trump game da barazanar da ya ta baka da kuma barazanar da ya ta aiki, domin a jiya wasu rahotanni sun zo cewa Amurka ta kai hari akan gada da ta haɗa tsakanin birnin Kharaj da birnin Tehran, inda hakan ya bayi ga mutuwar mutum takwas tare da raunata akalla mutum 100. Wannan hari da aka biya Iran daɗi ba. Iran ta so ta yi martani, musamman Donald Trump ɗin ya ce daga cikin inda zai kai har akwai cibiyoyin me ake cewa tashoshin wutar lantarki da manyan gadoji na Iran da sauransu. To daga cikin wancan yunkuri na mai da su Stone Age shine kai hari akan ita wannan gada ta Kharaj wacce ta haɗe tsakanin birnin Kharaj da birnin Tehran. To Iran ta wayi gari yau da martani, inda ta kai hari a matsayin martani ga waccan barazana, kamar Iran tana ba da sako ne ga Trump: yanda kake ji ko kuke ikirarin cewa za ku mai da mu Stone Age, to mu za mu mayar da gaba ɗaya Gabas ta Tsakiya Stone Age. Ba iya Iran ce za ta koma Stone Age ba. Saboda haka Iran tana gargaɗar Amurka ne kada ta ainihin aiwata abin da take alwashi, in ko ta aikata kamar tana janyo waɗancan ƙasashen ne. Hakan ce ta sa yanzu ƙasashen Gulf sun shiga cikin damuwa, sun shiga cikin tashin hankali mafi girma, inda suka fara matsin lamba ga Amurka ta taƙaita kai hararen da take kaiwa ga Iran. Suna ta kai komo tsakanin ƙasashen duniya.
Suna lallashin su su shigo cikin wannan magana don su hana Trump kaiwa Iran hari, domin kada ta huce a kansu. Ba shakka Iran mai faɗi ce da cikawa, kamar da na faɗa, idan Amurka ta zartar, ita ma za ta zartar. A cikin waɗannan kwanaki da aka yi wa juna alkawari, Iran ta ba su sati 1, su kuma sun ba Iran sati 1 zuwa 2 zuwa 3. Akwai barazana mai girma, akwai hatsari mai girman gaske. Ko dai Amurka da gaske take za ta aiwatar da barazanar? Idan da gaske take, ta yaya ne Iran za ta sama kanta mafita? Shine Iran ta sama kanta cikakken tsaro. Na biyu, bayan ta sama kanta cikakken tsaro, ta gaggauta yin martani ga wasu sassa wanda za ta lakanta wa Amurka darasi, wanda a can ne sansanonin sojin ta suke. Idan kuma Amurka da gangan take, ƙarya take yi, to ta zira Iran za ta kai hari a cikin waɗannan ƙasashe na Gabas ta Tsakiya waɗanda 'yan uwanta ne, ƙasashen musulmai. Ƙarshe za ta janye ta batta da su, ta basu cikin rikici. Da haka akwai murɗa-murɗa game da maganganun Trump, za su kai hari ga Iran, hari mafi muni, su mai da ita lokacin dutse, wato nan da sati 2 ko sati 3 masu zuwa, don mu san cewa Amurka tana amfani da farfaganda fiye da da kuke zato. Kuma masu kallo, Allah muku rahama. Ba shakka dawa wannan yaƙi da aka yi da zafi da wannan barazanar da suke wa juna tsakanin Amurka da Iran zai ƙara jefa duniya a cikin garari, domin fetur zai tashi, saboda 'yan kasuwa za su ji tsoron abin da ka iya biyo ba, za su ɓoye fetur ɗinsu. Wannan zai ƙara janyo wato tashin fetur, wanda haka zai ƙara jefa duniya a cikin hauhawa kayayyakin masarufi. Amma Donald Trump da yake wannan barazana, ya riga ya yi magana wacce take nuni da cewa zai jefa duniya a cikin bala'i, amma ƙasarsa za ta sha, domin cewa yi sun tanadi man fetur wadatacce. Na daidai, Amurka ita ce ƙasa mafi yawa take haƙan man fetur, ta dogara karo na biyu da man fetur ɗin Venezuela. Da haka tana ganin cewa tsare mashigar Hormuz kamar yaƙin da take ba kanta take wa, tana ƙasashen duniya ne. To a nan gurin za mu ce ƙarya ne a ce Amurka ba ta buƙatar man fetur ɗin Gabas Tsakiya. In ba ta buƙata, don me ta shiga yaƙin? Ƙasashe saura irin su Birtaniya da su Faransa da suka janye hannunsu daga cikin ƙawaye suna da masaniya suna da buƙata, amma suka kauce. To ita Amurka tunda tafi zaƙiya, wannan ya nuna cewa tana da buƙata sama da su. Tana da buƙata sama da su, saboda Amurka ai man fetur ɗinta ba ta dogara ba ne kacokam ga man fetur ɗinta a can, hadda wato Isra'ila kanta, dole amincin Isra'ila nata ne, hadda ƙawayenta, ƙasashen da ta sanya sansanoni a cikin su. Taɓuwar man fetur ɗinsu taɓuwar ta ne, taɓuwar tattalin arzikin su taɓuwar ta ne. A can Amurka take yin farautar tattalin arziki, kamar da muga Trump ya kewaya dawo da maƙudan kuɗaɗe. Da haka magana Donald Trump magana ce ta ƙarya a ce wai sun tanadi mai wadatacce wanda za su dogara da shi. Ba shakka dole ne, ko ya so ko ya ƙi, Amurka za ta faɗa matsalar tattalin arziki ta dalilin datse mashigar Hormuz, domin kuwa ko da Amurka ta ce ta tanadi man fetur, zai iya ƙarewa wanda aka tanada, wanda suke haƙa ba zai ishe su ba, musamman yadda suka sa kansu a yaƙe-yaƙe. Sannan idan Amurka ita ta tanada, to ƙawayenta ba? Dole abin da ya shafi ƙawayenta ya shafe ta. A taƙaice dai, Donald Trump yana amfani da farfaganda ne da salo, kamar da na faɗa, don ya yi matsin lamba da dabara, ya sa Iran ta tunanin tsarin mashigar Hormuz ba shi da tasiri, ta rage tsaro a kai, ko kuma ta ma janye takunkumin da ta ba. To Allah ya muku rahama, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana aminci. Pastor Yohana, an yi wata zantawa da shi a matsayinsa na Kirista, ya yi wani adalci game da wannan yaƙi ba tare da duba da ɓangarancin addini ba. Ko da yake an masa tambaya ne game da zuwan su Jerusalem, wannan yaƙi ya zame musu wata tangarɗa da zai hana su zuwa Jerusalem su yi bauta a matsayinsu na Kiristoci. Sai dai ya ba da amsa game da wannan yaƙi. Gaba dai a dunkule yana ishara da cewa Amurka ta ƙaƙaba Iran takunkumi, ta ƙara Iran ƙarfi domin ta zabarar da su. Wannan gaba ce muhimmiya. Duk lokacin da maƙiyanka ya ƙaƙaba maka takunkumi ko maka matsin lamba, kamar yana cewa ka daina bacci ne, ka tashi ka yi tanadi. Kuma wannan shine abin da Amurka ta wa Iran a yanzu. Waɗannan barazana ba abin da yake ƙara Iran sai wato kuzari. Iran ta tanadi makamai masu linzami masu yawa duk ta dalilin wato barazanar da ake mata. Yanzu maganar da muke, ta dalilin wannan barazanar cewa za a tura sojojin da su land incursion daga Amurka, an tanadi ko sojoji 2,500. Iran suna magana sama da mutum miliyan 6 su suna ƙoƙarin shiga wato aikin soji na saka na ruhan fida, kamar da muka ambata a baya. Wannan yana nuna cewa matsin lambar da ake musu yana ƙara musu ƙarfi ne. Da haka Fasto Yohana yana ganin cewa ƙarfin da Iran ta yi tun daga lokacin da aka fara ƙaƙubawa Iran takunkumi, Iran take ta ƙarfi ta kawo da ta kawo a yanzu. Da haka Iran ta fi ƙarfin yadda Amurka take zato a yanzu, ba ƙasa ce wacce za a iya cewa za a shafe cikin sauƙi ba. Kamar yadda ya kalubalanci ƙasashen duniya gaba ɗaya daga ɓangarorin biyu, da su Amurka da Isra'ila da Iran ɗin, tunda suna da wannan kimiyya da wannan fasahar da suke iya waɗannan ƙere-ƙeren, zai hana su ƙero abin da zai sa mutane ba za su riƙa cututtuka ba, su ƙero abin da zai ba da zaman lafiya, don babu abin da yake zaman lafiya daɗi.
Barkanka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Aliyu.
Fasto, a daidai lokacin da za mu cewa an ka duba yanayin Gabas ta Tsakiya, akwai ƙalubale inda ake fafata yaƙi mai ƙarfi tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika wanda suke haɗin gwiwa da ƙasar Isra'ila. Wannan abu ya shafi har da ƙasashen Musulmai, musamman irin su Saudiya, irin su Qatar, irin su Jordan da sauran wasu ƙasashe na musulmi wanda ana ganin cewa sun ba wa ƙasashen Amurka mafaka, wato kamar base base na sojojin yaƙi kenan a ƙasashe, ana ganin Iran tana kai musu hari. A matsayin ku wanda ƙasar Jerusalem ƙasa ce wanda Kiristoci suna zuwa bauta, ya kuke kallon wannan yaƙi? Ina wannan yaƙi ake kuke ganin zai kai ga zai haifar da ɗa mai ido kuwa?
To, na gode da wannan tambayar da kayi min. Babu ko ta wani hali, in ba ya zama dole ba, yaki ba abin yi ba ne. Burbudin yaki da aka yi a Najeriya fiye da shekaru 50 yau da sauran burbudinta a cikin kasa kenan aka yi wannan, bale a ce ƙasashe suna yaki da juna kuma tun ba Gabas ta Tsakiya, to wallahi ba zai taba haifa mana ɗa mai ido ba. Sai dai abin da zan faɗa a nan shine barnan dukiya da rayukan da za a yi shine na farko, raba kan al'umma shine na biyu, an kuwa samun rashin zaman lafiya shine na uku, na huɗu wani irin gaba ko kiya za a cusa a ra'ayin mutane daban-daban, ba ma can Gabas Tsakiya ba, a duniya gaba ɗaya. Biliyoyi nawa ne? Nikan zan yi rubutu wani lokaci a Facebook nawa ko kuwa in yi video, nikan ce in kuwa manyan ƙasashen duniya suna da ilimi, suna da fasaha na yin abubuwa irin na ban mamaki, me zai sa ba za su yi amfani da ilimin fasaha su yi mana yadda ba wanda zai talauci a duniya, ba wanda zai ciwo, ba za a yi yaki? Sai dai kawai mutum domin tsananin mugunta, kamar aya daga cikin Littafin Mai Tsarki, littafin Irmiya sura 17 aya 9 zuwa 10, na ce zuciyar mutum rikici ne gare shi, mugunta ne gare shi. Mutum baya tunanin yawa kansa alheri sai da mugunta. A ce mutum ya zauna ya nemi ilimi, ya yi ilimi mai kyau, mai akwai kirki abin da zai ceci jama'a. Ba ma so mu yi ciwon kansa, ba ma son ciwon tsida, dole cutuka da ke ƙarƙashin mutum ba ma son su kansa, su hawan jini, ba su iya wannan ba. Amma mutum, na taba tambayan wani soja, na ce bindiga da aka yi nan kake nan kai soja ne, ya ce ai don ya kawo zaman lafiya kasa. Na ce a an yi ka don ka kashe mutum. An yi bindiga ba don farauta ba ne, don kashe bil'adama ne. Nuclear bomb ai ba don farauta, don kashe bil'adama ne. Missile da ake don kashe bil'adama. Ka san yadda ɓangarorin sun shirya wa juna su yi barna ne don su kashe talakawa ne. Kuma su waye ne ke wannan? Manyan mu da suna don su shugabannin ma su rikon amana su kawo mana zaman lafiya, duk abin da za a yi a zaman lafiya. Wallahi ba abin da zai kawo. Mutane aka kashe daruwa nawa ne ko dubai na aka kashe, dukiya na aka yi, gidaje na aka yi, miliyon nawa ne aka yi, biliyan nawa ne, trillion nawa aka kashe. Inda a ɗauki wannan kuɗin a ce za a taimaki wata kasa ne, ko a ceci Afirka ne, ko a ceci Najeriya ne, irin arzikin za mu yi ba ƙarami ba. Kashe dubbai za su yi arziki ko daruwa za su yi arziki, ba za su taba yunwa ba, ba za su taba yin talaucewa, za a yi karatu, asibitocin lafiyayyu ko mai nan. Ai barnan dukiya ne kawai, ana kashe rai ne kawai domin rashin imani, ba wani abu ba. Kuma kowane kasa yanzu na ƙoƙari ya mallaki makamai don ya karkashe ko ya danna wata kasa da bai da ƙarfi. Ai suna rige-rige akan makamai don haka ne, ko ya samu ƙarfi ya mamaye wani, ya ƙwace mishi dukiya, ya nuna mishi ƙarfi, ya fi shi ƙarfi. Amma Allah ya fi ƙarfin kowa. Abin da ake yi, ba ma goyon bayan yaki nan a Gabas Tsakiya. Ni na yi wani rubutu, na ce America su mai da hankali. Na yi wani karin magana na Hausa, na ce ka da mage ba shine kashe mage ko yankan mage ba. Su mai da hankali Iran, irin yanayin kasan Iran, ba kasan na kawai ka je ka taba ƙasar Iran ka tafi. Shekaru 47 suna ƙarƙashin takunkumi na America tun 1970. Ba su san sun gina Iran ne ba, sun sa Iran ta farka, sun sa Iran ya shiga into technology, ya su sai technology. Ga abin Iran suke, mutane ba su sani ba. Iran ne suka je su za su daƙile Iran, su mena sun kashe Ali Khamenei. Wannan ba wani abu ne, ya riga ya shirya wanda za su gaje shi fiye da 10 a kowane ɓangare.
Kai kuma kan shugaban kasa guda, ba kamar sai wanda zai gaje ka ba. To ya za a yi an kashe kai yanzu? Sai da a nemi wani, za a ɗauki lokaci ga kawo. Amma su ga sun yi tsarin su, sun riga sun shirya shekaru 20 za su yaki da America. Sai na tuna wani annabci na Prophet TB Joshua, shekaru 14 ya yi wani annabci, ya ce yana gan akwai yaki tsakanin Israel da America, kar ya da wani yake ya fara, domin wasu za su dinga goyon baya. Kuna ga yanzu ba goyon baya Russia, China, North Korea suna goyon bayan Iran, kuma sun san nuclear power, sun ma fi America da Israel yawan nuclear power. To ya za a ya gama wannan abin? Ka da mage dai ba shine kashe ko yankan mage.
Misali, Fasto, kana ganin wannan yaƙi zai iya haifar da rashin jituwa musamman a nan Afirka, ko kuma rashin fahimta tsakanin Kiristoci da Musulmi? Domin ana ganin cewa ƙasar Israel ƙasa ce wanda Kiristoci nan wajen suke zuwa bauta. Iran kuma ana ganin ƙasa ce wanda sun ma sun ikirarin cewa ƙasa ce ta jamhuriyar Musulunci. Kana ganin iya ya kake ganin mutane za su fahimci wannan yaƙe-yaƙe?
Eh, tun daga farkon magana riga na ce an riga an sa kiya ko gaba. Ko a nan Najeriya ko a cikin musulmi ma akwai rabon kai. Wasu na goyon bayan Isra'ila, wasu na goyon bayan Iran.
Haka yake.
Wasu Kiristoci a Najeriya mun na ganin su ma suna goyon bayan Isra'ila, wasu na goyon bayan Iran.
An
Ka rasa ka gane su wa ake goyon baya. Kaga an hada da Kiristoci wasu Kiristoci suna goyon bayan Iran, wasu Kiristoci suna goyon bayan Isra'ila, wasu musulmai suna goyon bayan Israel, wasu musulmai suna goyon bayan Iran. Kaga an riga an kawo rabe-rabe a kai. Na riga na magana tun daga farko, in ba a mai da hankali ba, kiya zai shiga. Yanzu ina goyon bayan Isra'ila, kai kana goyon bayan Iran, zan yarda da kai? To kagan an riga an shuka wani abu, kuma ana so abin ya koma ga yadda kowane ɓangare waye ne. In an rusa da dukiyan Pakistan, America su rusar dukiyan Iran ne ya shafi, ko kuwa North Korea, kamar yadda an bombing office na North Korea da ba su ga da Isra'ila da America, kuma Isra'ila ne wannan. North Korea ta yi haƙuri, zai goyi ba Iran. Russia suna komai da Iran, in China suna komai da Iran, za su goyi bayan Iran. Ga turan yamman sun ƙi su goyi bayan America da Isra'ila. To in gaya maka, an sa dai an kada mage, to amma yankan ne ko kashe zai zama da wuya. Kuma Iran ta doki shekara guda can baya yana exercise na shirya yaki da America. America su je ka kawo maganan kashin Laraba, su Jordan, su mene, su Oman, su Saudi Arabia. A'a, in America da Israel makiyan Iran ne, kuma akwai gaba tsakanin Iran da Saudi Arabia, sauran ƙasashen Larabawa, domin wasu Sunni wal jama'a ne, wasu Sunni wal Shi'i, akwai rashin jituwa tsakanin su. Kaga na farko kenan ko? Kuma ga gaba tsakanin Isra'ila da America da Iran, sai kuma America da Israel abokanin sauran ƙasashen Larabawa, kuma musulmai ne. Tsakaninka da Allah, ba ana shirin yaki na duniya na uku kenan ba?
Amma a hasashe, ya kake gani, wani hanya za a bi wajen a tsagaita wannan wuta, wannan yaƙi ya tsaya?
To ga shawara na, ba magana hasashe ba ne. In ka tambaye ni akan ra'ayina, ban ga Israel da America za su yi nasara kan yaƙin nan ba. Akwai dalilai masu yawa da zan iya ba da. Na farko, nisan Isra'ila zuwa Iran akalla kilomita 2,000. Ka gane ko? Akwai ƙasashe wanda ke kewaye da Iran, in ba mai da hankali, yaƙi Amurka zai sa su taɓa wannan kashin, kuma ba za su bari ba, za su goyi bayan Iran. Kaga na farko kenan ko? Kashin Laraba da suka juye, Laraba suka juye wa Iran baya, sansanin Amerika na wajen su duka. Tsakanin da Allah, ba ma gara wasu kashin yamma a gurin Iran ba? Ai shi yasa ya koma gurin Rasha, ya koma gurin China, yana tare da Korea da wasu kashin kuma kan kashin Turawa sun ƙi su goyi bayan America. So yanzu ainihin America da Isra'ila da sauran kashin Laraba da sansanin America na wurin, ai suna abokanin gaban Iran. Dole mu manta da kowane irin abu muka doka ko mu gaya wa duniya gaskiya. Yanzu fa Ba abokanan gaba, in ba abokanan gaban Iran ba ne, me yasa Iran ya kai hare-hare a sansanin America da wasu wurare da mai na Saudi Arabia da wasu ƙasashe a ƙasashen Laraba da su Jordan?
Da irin su Jordan, irin
Su rama mana, su rama, domin in sun kuskura sun ce su rama, to Iran zai wargaza da su duka. Kuma Iran ya fi targeting Saudi Arabia ne, ko baka sani ba? In kuwa haka in ne, to ashe akwai sauran rigima, akwai sauran rina a kaba. Don da haka magana a sashe nan, maganan kai ko America sun nasara akan Iran, to a jira babban yaki na zuwa nan gaba da duniya za ta rikide. In wannan bai kai mu wannan ba, to ana shiryawa ne. Ba da ai watanni nawa ne ba, cikin wata na shida ko nawa ne ko wata na bakwai ne a shekaran da ya shige, ba kai shekara guda Israel suka yi yaki da America da Iran? Ba gama ba, ba kai shekara an sake wannan. Duk shiri ne na yaki duniya na uku da za a yi, za a tafka, za a karkashe mutane. Mu dai muna jira ko dai kalmar shahadan shi kawai, ya jira kawai mutuwa. And ina son kira ne ga 'yan Najeriya, don Allah na roke ku da musulmai da kristoci, ku daina zage-zage, ku daina shishigi akan wannan maganan. Ba mu gama da Boko Haram a nan ba, ba mu gama da 'yan ISWAP a nan ba, ba mu gama da barayin daji ba, ba mu gama da masu garkuwa da mutane yankunan fansa ba, mu gama da wannan rikicin da ke nan Najeriya. Akwai na siyasa, ga talauci, ga yunwa zai kashe mu, sai mu je mu tsoma bakin ma kan in kana so kana goyon ba abin da ke yi, rayukan da ake rusa can, ku tsaya nan. Barnan da ake mana arewa ko ta tsakiya ko ta yamma ko ta arewa, ban ma gama da namu za mu sa bakin abu da bai shafe mu ba. Ba dai mu yi addu'a ba, Allah ya yi mana na kasan mu ya kuma yaye na wancan don kada ya shafe mu wannan. Amma in muna shige akan abin da bai shafe mu ba, to mu jira, mu dai ji da yan Boko Haram a nan, mu ji da yan ISWAP, Lakurawa suna jiran mu. Eh.
Ga su bandits.
Ga bandit suna nan, masu garkuwa da mutane yankunan fansa, barayin da suna nan, sun ishe mu. Yaron ka gidanka ma ya ishe ka, to ka shiga shirya gidan wani. Don da haka ina cewa ina roƙon Allah, Allah ya sa tsaida. Abu na ƙarshe ban gaya maka ba, America na gan shi ne dan sandan duniya. To ya je tsokano tsuliyan dodo, to kibau na ta fitowa, ba yadda zai yi da su. Yana ji ya sha ƙarfi Iran, zai iya gama da Iran kamar kifta da bismillah. Sai ya je tabo abin da ya sha ƙarfin shi. Isra'ila kuma ƙaramin kasa ne. Su Isra'ila bai kai jihar Kaduna ɗin nan yanzu ba fa. Duk kurin Isra'ila, magana zuwa Jerusalem, ai da ya kamata ina Jerusalem ne yanzu ko ina dawa ne yanzu, amma yake nasa ban je ba. Me yasa? Inda akwai zaman lafiya da ban je ba, ai da ina kan dawa ne ko kuwa 'yan kwanaki zan dawo, amma yake ya hana. In kuma ana maganan Iran ne a ƙasar jamhuriyar musulunci ne, eh, haka in ne. To so ake barna, nikan ce mutane uku ne su ne yan fitina. Duk in ka ji ake rigima a duniya, mutane uku ne. Ba zan taɓa canza wani maganan ba, kuma an san gaskiya ne. In ka samu Bayahude na farko kenan. Na biyu, in ka samu ƙasashen da ake ikira wai ana addinin Krista ko ƙasashen ake kira addinin musulunci, ga wani uku masu cewa wasu 'yan Ibrahim suna bi addinin Ibrahim, wallahi azalumai ne, masu barna ne a doron ƙasa. Duk wanda ake faɗa, kagan Korea suna faɗa, ba su abin addinin musulunci. Kagan South Korea suna wannan, kagan China suna yi, kagan Thailand suna yi, Vietnam suna yi. Amma waɗannan suke shiga kayan su ƙwace tattalin arzikin su, su kawo su bayi, su ci mutuncin su, su wulakantar su, su yaudare su, su ciye su, su kawo makamai su ba su karkashe juna. Masu barna ne da wannan mutane uku ɗin nan suna kyawo suna bin addini, ko ya ce shi ba Yahude ne, ko ya ce shi musulmi ne, ko ya ce shi Kirista ne. Masu barna ne a doron kasa. Sun bar abin da littattafai suka soka, su ce wai suna bin addinin Annabi Ibrahim. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne.